To, barkanmu da dawowa. A lokacin nan kafin mu je, malam ya ce Bature Allah ya ambace shi a Alƙur'ani, kuma ya ba da misali, ya ce Bature zai yi maka tunanin abin da zai zo nan da shekara 100. A nan muka je hutun ƙarshen abin nan. Malam, zan iya da maganar ka saboda akwai fina-finai da ni tun ina yaro nake kallo cewa ga shi abin da zai faru nan da shekara 30, 50 da makamantansu, sai kuma ga su ɗin suna ta faruwa. A wancan lokacin nan ka kalli fina-finan su zaka ce ta ina ma zai faru? Mutum ya zo ɗakin ka, ya zo ɗakin shi ko gidan shi, ya ce wuta, sai ga wutar lantarki ya kunnu. Ya ce TV, sai ga TV ya kunnu. Ya ce kai, canza mun, ba wannan tashar nake so in kalla ba. A wancan lokacin sai dai ka tashi ka je ka murɗa da hannu. Amma sun yi fina-finai cewa hakan zai faru, sai kuma gashi yana faruwa. To amma aka makalla, abin da nake so in gani shi ne, sai ga kaman su turawan nan kamar suna karanta Ƙur'ani da fassarar Ƙur'ani. Idan ka karanta science, in ka karanta kaman Washamsi wa duhaha, za ka ga abubuwa na science. Idan ka karanta Suratul Ghashiya da aka ambaci abubuwa na aljanna, za ka ga kofuna an jejjera su, filillika, waye da sauran. Sai ga kamar in kana kallon fim ɗinsu na alatu, sai ga kamar suna copying wasu abubuwa ne daga cikin ainihin Ƙur'ani. Akwai possibility haka?
Yes, ƙwarai sosai. Ai, because knowledge is power. Mu mutanenmu, kamar yadda na gaya ma su turawa, ai ni Allah ya identify ɗin su cikin Ƙur'ani, sun fi kowa sani yadda ake rayuwar duniya. Wannan magana ba mu iya canja ta, tunda aya ce. Ba hadisi ba ne, balle ma ka ce kana tantamin hadisin ya inganta ko is it genuine or no.
Aya ce wannan.
Aya ce.
Ba maganar jini.
Yau to, kafin in yi wannan baka ansa, zan ma misali. Akwai wani abokina yana aiki gidan wani babban mutum. Babban mutumin nan yana da alaƙa da fadan ma shugaban ƙasa na wani zamani da aka yi, ba sai na ambaci sunan shugaban ƙasa ba. Jikan wannan na hannun daman shugaban ƙasan ta zo daga Ingila, ƙaramar yarinya ce. Sai ta ga mutane sun ci, kullum sai ta ga mutane sun zo sun cika gidan kakanta. Ga motoci nan birjit inda ka san shanu a ruga. Shi ne take tambayan kakanta ta mace cewar kakanta namiji kan yanzu ya fara sai da motoci ne? Kuma na gani kullum sai ga mutane sun cika gidan nan, kuma to aikin me suke yi kullum sai sun zo? Sai ta bata ansa cewa a suna je zuwa ne. Wato kaga yarinya ce karama fa, amma ita tana ganin wannan taruwan da su ba su zuwa su nemi ayyukoki su yi maula kenan.
Tunanin ta kenan, ba su da aikin da za su yi.
Ba su da aikin da za su yi. Sai ta ce a suna je zuwa ne. To wannan motocin da aka tara fa wai na hawa ne. Sai ta ce da ta dariya yarinyar ta ce mu a Ingila a gidanmu ko gate babu. Gate babu gate. Babanmu mota ne, in zai je aiki kawai sai dai ya fita, in ya dawo ya shigar da ita kawai parking. Ko gate fa babu, balle a ce wai an ɗebe su ne za su ko za su buɗe gate ne ko me za su yi. Kullum sai ta ga taron mutane da yawa a gidan. Yarinya ce fa yar ƙarama.
A wancan lokaci.
Ka gani? To saboda haka Bature ba zai iya tara maka mota guda biyar na hawa, wai na hawa ne.
Me zai yi da shi?
Saboda ai su suna ganin hauka ne. Hauka ne ka zo ka tara mutane. Amma mutanenmu, ina so nuna mana cewar da Allah ya identify Bature a Ƙur'ani cewa sun fi kowa sani yadda ake rayuwar duniya. Ta yaya za ka tara motoci a gida kamar shanu a ruga?
Wani ma fa kullum sai dai a wanke, a yi wanki.
To akwai nau'in hauka a ciki ko babu?
Kaga wani kamar Daura yake bada misali, wani yaro an je ɗakunan shi huluna sun fi kaza, riguna sun ba sawa zai ba ba.
Kaga akwai nau'in hauka. Ka san hauka iri iri ne? Ba wai mahaukaci da ke dambe da mutane ko na ana bin bola shi ne kaɗai mahaukaci ba. Akwai mahaukata riga da yawa kuma suna makare a Najeriya. Sun taru da yawa a Najeriya. In ka ce ma duk duniya ba mahaukata riga irin na Najeriya, ba kai laifi ba. Maimakon kuɗaɗen nan da aka tayi motar aka tara su, ba a san me za su, duk wata latest model latest in ta zo zai saya ya siya abokin shi, haka za a yi ta tara su. To akwai nau'in hauka a ciki. Maimakon wannan kuɗin, ko da ba za ka yi wani invest, ka yi abin da investing lahira mana.
Idan kai musulmi ne, in kuma kai mai bin addinin Almasihu ne, ka yi investing lahira mana. To amma ba za su yi ba. To shi Bature duk wani abin da zai zama su matsala gudun shi yake, saboda ya san cewar abubuwa suna canja. Kamar wannan maganar kuɗi na lissafi da kake magana, ai ya san cewar eh, wannan abun zai iya zuwa ya faru. Don haka ma wato kaman yanzu nan gaba wannan kuɗaɗen takardun za su zama su bola ne, sai a
Sun ma zama ma, saboda na farko ma cuta ne, kullum sai ka taɓa cuta.
Ƙwarai.
Ka taɓa kuɗi, ka je ka ci abinci, ka duka gashi nan.
Haka ne sosai, haka ne. Ai kusan zaka ce cutan ɗin ne. Saboda me? Saboda tunda kuɗi in ya fita zai shiga hannun wancan, shiga hannun wancan, shiga hannun wancan, ya sake dawowa kuma hannun wannan. Yana ma iya dawowa kai da ka fitar da kuɗin, ya sake kuma dawowa gare ka.
Ni so nawa so nawa na taɓa ganin wani kuɗi, ko da ke ni ne ma na yi, amma ya kai shekara da dama na rubuta sunana Salinga.
An tattaɓa
To ina tabbatar maka bayan wani shekaru sai da ya dawo.
To ka gani ko?
Ka gani? Tun ina secondary school ba.
Kaga kai ya faru ma da kai.
Eh, tun ina secondary school.
To
Na yi wannan, wallahi sai gashi ya dawo hannuna.
To saboda haka Saboda haka wannan ba wani abu.
Ya yi dukun dukun.
Kaga su irin su Elon Musk da kake gani. Saboda hulɗan da yake yi tun dai da bai yarda da akwai wasu halittu UFO ba. Amma daga baya ya zo ya yarda, saboda wata mata da nace maka wani program da muka yi, ta zo a siffan UFO, tana jikin shi, ta juya ta juya ta koma ɗan adam. Amma da bai yarda ba. To amma yanzu irin ƙere-ƙeren da yake yi, ai dole ne mutane su. Sati 2 da suka wuce wani mutum, ka tuna ni, ya kira ni daga Zaria. Ya ce da Allah yana tambaya. Na ce, ya ce Elon Musk ɗin nan anya ba alien ba ne? Sai na ce me yasa ka faɗi haka? Sai ce ai abubuwan da yake ƙere-ƙeren da ya kamar na alien ne. Sai na ce mai eh, suna hulɗa tare. To kaga duk wasu abubuwan da yake ƙirƙiro wannan, mun yi maganar cewar ya yi hotel a duniyar Mars. Saboda nan gaba za a kwashi mutane a maida can da sauransu. To kaga duk abubuwan nan da yake ba fa wani abu ba ne, kar ka je wani mutane su ɗauka cewar wai wani abu ne ko na saƙo ne ko wani abu ne, a'a, ci gaba ne na tunanin ci gaban duniya ne. Duk kuma abubuwan da za ka ga mutum ya yi ko aljani, dama Allah ya tsara haka ɗin ne. Time ne, in time ya zo kawai abin zai faru, zai rinƙa ta faruwa ne. To yanzu ma a ce an dawo kuɗi ma lissafi ne, to ba an sauƙaƙa wa mutane ba?
Sosai gaskiya. Ka ci kuɗi malam, kai ta haƙa rami kana binnewa da ɓarayi su zo su kwashe ko abin da sauransu.
Eh? To.
Ba gara kawai zama a nan ba kawai shi.
Jibi Lokacin da za a yi canjin kuɗi, ka duba irin da wani mutum yana gida can anguwanmu yake. Kuɗi ake fitowa buhu buhu, yadda ka san buhun masara haka ake fitar da kuɗaɗe.
Ko me?
Ana cewa to wanda ya je canjar da buhu kaza ga abin da za a bashi.
Ko kaga abin ya zama shi kaya.
Ya zama kaya. Ya zama kaya kuma
Shi yasa za ka ga masu kuɗin nan a ɓoye suna neman masu Pi su ba su miliyoyin kuɗi su anshi Pi ɗinsu, saboda sun takardun nan ba daɗewa za su yi ba.
Haka ne. Yanzu wasu ai waɗansu masu ƙananan ƙwaƙwalwa za su rinƙa tunanin wannan maganar da muke ko haka ne? To amma dai masu hankali, masu ƙwaƙwalwa masu kyau sun san komai na iya canjawa. Komai yana iya canjawa. Wannan ba kuma abun mamaki ba ne.
Akramakallahu, kafin lokacin mu ya kai, akwai kwanaki can wani lecture da na gani na wani da ya tara ɗaliban ilimi, ba zan iya tuna sunan university ba, amma ba a Nigeria ba ne, a America ne. Yana gaya musu cewa is it China ne ko Japan ne, akwai na'ura da suka yi, waya ce amma mai kama da Bible, za ka maƙala ta. Tana amfani da tunaninka. Idan ka ce kai bari in sha mangwaro, kaga a tunani ne, sai ta ce aka a Malam Albani, kar ka sha mangwaro saboda jikinka akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza da sauransu, in ka sha zai iya maka illa kaza kaza kaza. Kaga ta amfani da tunaninka. Akramakallahu, ya kake ganin?
A to me yasa America suka yi abin nan Men in Black?
Ai Men in Black, ai wannan system ɗin ne suke amfani da shi.
Wato ni Abin da nake hararowa, an ce Allah ya san zuciya, shine kuma kaɗai zai iya karanta zuciya. To kada mu kuma mu zo mu zama confused.
Uh-uh.
Yes.
Ai it's program, ai an tsara ne. Tsarawa ne aka yi, ai ba wai gaibi ba ne. Mechanical ne, ai tsara shi aka yi. An yi programming ne aka sa, an tsara ne. Shi yasa na ce maka Men in Black, ai system da suke bi kenan. Za ka ga mu robot ne fa zai zo zai ɗau bindiga zai harbe ka, robot ne fa, ba mutum ba. Kai kuma in ka ɗaga sai surrender. Ai programming ne aka yi.
Tsararren abu ne a shirya.
Yauwa, an tsara shi ne. Saboda haka wannan ci gaba ne na zamani, ba wai laifi ba ne ko wani abu ne kuma ko sun san gaibi. A'a, la ya'lamul ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Amma wannan ilimi ne, shi yasa aka ce wa fawqa kulli zi ilmin alim, kowane masani akwai sama da shi, hatta intaha ila Allah, har aje ga Allah a ce wallahu alam. Saboda malamanmu na musulunci suna rubuce-rubuce, idan suka zo iyakan abin da suka sani sai su ce wallahu alam. Bature shi kuma yana rubuce-rubucen shi, in ya zo iyakan abin da ya sani sai ya sa full stop. Full stop ɗin na equivalent wallahu alam kenan. Wani in ya zo zai putting then continue, ya ci gaba. Saboda haka ilimi continuity ne, ba a ƙare shi. Duk wanda ka ji yana pretending akan ilimi, mahaukaci ne kuma wawa ne. Shi ilimi ba a ƙare shi, continuity ne, sai dai ka kai wani zango, wani kuma ya kai wani zango, wani ya kai wani zango.
Masu kallon mu, kafin mu ƙarƙare shirin, bari mu bi a Amira, wato Dr. Mira, inda ta ziyarci ɗaya daga cikin member ɗinmu, ta miƙa mishi ainihin banner domin ya sa a shagonsa na nuna ma duniya cewa yana amfani da ainihin Pi wurin yin ainihin mu'amala na shagonsa.
Malam Magaji Umar Haruna, me za ka ce dangane da wannan kyautar banner ɗin da community ɗin Salinga TV Pi Community?
Gida, assalamu alaikum. Ina ma kowa da kowa barka da yake cikin wannan gida. Kamar yadda kuke gani, sunana Magaji Umar Haruna. Ina sai da magani ne, kemis nake da shi. Yanzu na yarda na amince zan karɓa Pi. Ka zo ka siyi magani ka bani Pi kuma a matsayin GCB. Kowane irin magani ne kake so, ga su nan insha Allah in ka zo da Pi ɗinka za ka tura min Pi ɗinka na baka magani na iya adadin maganin da kake so kuma a kan farashin GCB. Wanda yake buƙata, ƙofa a buɗe take, zai iya zuwa a kowane lokaci. Ina nan Kabala Costain, Kwanar Mai Nama. Assalamu alaikum. Na gode.
A gaida Dr. Mira Salisu Ibrahim da wannan ƙoƙari, inda ta ziyarci ɗaya daga cikin memba ɗinmu, wato Magaji Umar da ke garin Kaduna a Kabala Costain Kwanan Mai Nama, inda yake da ainihin shagonsa kamar yadda masu kallo suke iya gani na sai da ainihin magani, inda ta miƙa mishi ainihin banner ɗinmu, kuma kyauta ne aka bashi saboda ya cancanci a bashi. Dalilin cancanta shine ya yi rijista kafin ya shiga community ɗinmu na Salinga TV Pi, sannan kuma har ya yi kuma ID card, wanda wannan shine ya maida ainihin shi cikakken ainihin member ɗinmu, wanda dukkan wani abu wanda duk wani member ya cancanta a yi masa, to za a yi masa, kasancewa ya zama full member na Salinga TV Pi ainihin community. Saboda haka muna kira daga membobinmu a ko'ina suke a Najeriya, musamman ma jihohin arewacin Najeriya da muke da su, ku yi ƙoƙari ku zama full member. Kuma in kuna da ainihin shaguna da kuke buƙata, to za ku yi ma chairman ɗinku na jiha magana, wanda za mu tura mishi da ainihin banner ɗinku ya baku, ya zama kuma ka yi rajista, kana da ID card ɗinmu. Wannan shine zai mai da kai ainihin cikakken member.
Kar ku manta da abin da ya faru da wancan bawan Allah na Lagos, wanda yake halin da yake ciki kuma full member ne, ya sa ainihin muka taimaka masa. To, masu kallon mu, mun kwararo kuma ga lokaci ya kawo. Insha Allah.
Amma daga ciki za mu nuna hoton alien ɗin wanda suke original ne, wanda lalle tabbas akwai su. Shi Elon Musk ɗin da yake amfani da su, lalle akwai su.
Alhamdulillah. To, idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma kun ji bayanai da Malam Albani ya yi, Isha Albani nan jihar Kaduna, kuma ya danganta abun da ainihin addini da kuma ainihin kimiyya da kuma ainihin ilimi. Saboda haka me ya rage? Ka roƙi Allah ya tsare maka imaninka. Masu mining ɗin Pi, Pi real ne, kun ji. Da gaske ne Pi. Shi ne zai zo ya shafe duk wani kuɗi na takarda da kuma wasu abubuwa. Ga kuma irin bayanin da malam ya mana. Birnin da ake ni kana sai da malam ma ya yi bayani sai na gane cewa yes, Saudiya sun yi tunani na shekara 1000 nan gaban ma za ta shekara 1000 a duniya, saboda man fetur zai ƙare. To menene za su yi su ci gaba da samun kuɗi?
Zai zama useless.
Shi ne wannan ginin.
Man fetur ɗin zai zama useless.
Shi ne wannan ginin. Domin wallahi in ka tsaya ka karanci yadda tsarin ginin nan yake, to in ba kana da wannan ba sai ka zautu. Domin wata aljannar duniya ne Saudiya suke ginawa, kuma sun ce ba da kuɗi za a yi amfani da shi ba, a'a, kuɗi ne na yanar gizo za a yi amfani da shi. Sai ka raya ma ƙwaƙwalwarka wace irin kuɗi. Shi yasa na ce nan gaba masu tunanin zuwa Saudiya su wane ne, Pi ɗin nan da shi za su zuwa da shi. To kwantar da hankalinku. Mama na Hajiya Altine, Pi ɗin nan insha Allah sai kin biya kin je Saudiya da shi in Allah ya so ya yarda. Da fata Allah ya dace da mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.